Hudubar mu tana magana ne akan maganganu ne na azanci da fasaha na magabata waɗanda suka gabata, khususan Abu Darda. Mun cicciro maganganunsa wanda yake na fasaha ga masu hankali, ga waɗanda suke iya fahimtar wannan duniya akan yadda ya bayyana ta. Duniya wata matattara ce wacce Allah ya ajiye ɗan adam a cikinta domin ya yi tanadi, kuma an sanar da shi cewa duniyar guri ne aka ba shi wanda zai wuce, ba wuri ne wanda zai tabbata ba. Matabbata tana lahira, can ne Allah ya tanade-tanade iri guda biyu, ko dai tanadin azaba, Allah ya tsare mu, ko kuma tanadi na rahama. Waɗannan maganganu suna daga cikin hikimomi irin na Abu Darda, wanda ya ƙi su tun cikin sahabbai kuma suka ratso suka tago har zuwa wannan lokaci. Maganganu ne wanda ko da wani irin zamani suna iya yin daidai. Maganganu ne na fasaha da hikima da kuma tunatar da wanda yake da hankali, mutumin da yake da faɗaka, mutumin da ya san me yake yi, maganganun za su yi masa jagora cikin wannan rayuwa, hususan irin wannan rayuwar da ake ciki. Hudubar ta fara da gode ma Allah. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya dasa bishiyoyi na hikima cikin zukatan magabata, kuma muka girba daga irin 'ya'yan waɗancan itatuwa da Allah ya dasa a cikin zukatan waɗanda suke zaɓaɓɓu. Muna gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya wacce take mai albarka mai yawa, godiya wacce take tsarkakekkiya. Muna masu sakankancewa da cewa gode ma Allah ita ce matuƙar ɗan adam ya yi ta, kuma ba zai kai matuƙar gode ma shi Allah ɗin ba, don ba shi da damar ya kai iyakar gode ma Allah, sai dai abin da zai iya yi. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi Allah guda ɗaya, shaidawar da dukkan wanda ya kudurce ta za ta tseratar da shi, ta barrantar da shi daga shirka da kuma munafurci. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, wadda ya yi mi'raji da kuma wato Isra'i, ya keta samman nan guda bakwai masu rufi bakwai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da kuma matansa da sahabbansa waɗanda suka gaskata gare shi kuma suka yi biyayya a gare shi, shi manzo sallallahu alaihi wasallama, tare da soyayya da kuma ƙauna da shauƙi ga biyayya ga sunnar manzon sallallahu alaihi wasallama. Tsira da aminci su tabbata gwargwadon yadda wasiyar magabata take akan takaddi, wato kuma gwargwadon yadda zukata suka wa'azantu, wadda Allah ke aika wannan sakonnin cikin zukatan masu wa'azantuwa cikin kogon zuciyarsu su wa'azantu. Bayan haka, ku ji tsoron Allah Maɗaukaki, ya ku bayan Allah, domin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne fiyayyen guzuri da ɗan adam zai tanada a ranar da zai gamu da Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Ku tsoraci abin da zai jawo muku fushin Ubangiji, ku yi jifa daga wuyayenku dukkan abin da kuka san zai saba ma Allah, kada ku rataya ma kanku. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ku faɗi magana wacce take tabbatacciya. Allah zai kyautata a gare ku ayyukanku, sannan Allah zai gafarta a gare ku wato zunubanku. Wanda duk yayi ma Allah da'a kuma yayi wa manzon Allah da'a, wannan ya rabauta rabauta wanda yake mai girman gaske. Ya ku bayin Allah muminai, duk wanda ya rataya ma kansa shugabanci ko na addini ko na wani abu, wajibi ne ya ɗaura wato gyauto na haƙuri, sannan kuma ya yafa mayafi na yaƙini tsakaninsa da Ubangiji. Sannan kuma sakamakon haƙuri shine yarda da hukunce-hukuncen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan sakamako na yaƙini shine tsarkake shi Allah Tabaraka wa ta'ala tare da miƙa masa wuya akan dukkan hukunce-hukuncen da ya zo. Babu shakka, hakika Abu Darda'i yana cewa ƙololuwar imani shine yin haƙuri da hukuncin Allah. Ya hukunta maka mai daɗi ko kuma ya hukunta maka marar daɗi, ka karɓa kuma ka yarda da hukuncin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan ya sake cewa ƙololuwar imani shine yarda da ƙaddarar Ubangiji.
Ta ka samu ko kuma ka rasa, ko kuma wani abu ya same ka makamancin wannan. Sannan ikilasinka, ƙololuwar imani shine ikilasinka da dogaro da Allah Tabaraka wa ta'ala, tare da sallama mashi Allah Ubangiji mabuwayi da ɗaukaka. Wanda duk ya haramta ma kansa yin aiki da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo manzansa da shi, to babu shakka son zuciyarsa ne masa jagora zuwa ga kurakuran da zai aikata. Da haka Abu Darda'i yake cewa, idan ɗayan ku ya wayi gari ko muminai, son zuciyarsa yana tattaruwa a gabansa da kuma ayyukan da yake so ya aiwatar, sai son zuciyarsa ya nemi ya masa jagoranci. Kaga mutum ya tara ko a ofis ko a kasuwa ko a gona, ga abin da zai yi, sai son zuciyarsa ya zo ya tattara masa son buri, sai ya hana shi yin aiki da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake son a aikata, ya hana shi aiki da abin da manzon Allah yake son a aikata. Duk wanda aikinsa da son zuciyarsa suka tattaru gabansa, ya ga kuma son zuciyarsa yake bi ya aikata duk abin da ya ga dama, abin da ya saba ma son zuciyarsa ko da ya zamanto biyayya ne ga Allah, zai watsar da shi ya bi son zuciyarsa. To wannan wuninsa a wannan rana wuni ne mummunan wuni wanda bai ci riba ba a cikin wannan wunin. Idan son zuciyarka ya kasance mai biyayya ga ayyukanka nagartattu, ya kasa rinjayarka ka aikata mummunan aiki, ka rinjaye shi akan aikata kyawun ayyuka, to babu shakka wuninka a yau wuni ne wanda yake nagartaccen wuni, kuma za ka girbi kyakkyawan al'amari a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu Darda ya ci gaba da cewa duk wani bawa da aka jarabce shi da bin son zuciyarsa, ba zai yi hakan ɗin ba face sai Ubangiji ya yi fushi da shi ya jefar da shi. Ibn Abi Laila yana cewa Abu Darda'i ya rubuta takarda zuwa ga wani wanda ake kira Maslamata bin Mukhallad al-Ansari, Allah ya musu rahama, yana cewa amincin Allah ya tabbata gare ka. Bayan haka, bawa idan ya aikata aiki na saɓon Allah, ka aikata wani aiki na saɓon Allah, to Allah zai yi fushi da kai kuma zai ƙika. Idan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi fushi da kai ya ƙika, to zai sanya ƙiyayyarka kuma a cikin zukatan bayinsa. Shi bawa bai da wata dangantaka tsakaninsa da Ubangiji ta zumunci ko ta dangantaka, yana matsayi ne kawai na bawa a gurin shi Allah. Ba ka da wata alaƙa da Ubangiji sai abin da ka gabatar da kanka na daga nagartattun ayyuka domin su amfane ka gobe kiyama. Ya ku taron musulmai, Allah ya halitta ran kowace ɗan adam ne tana da ɗabi'ar son dukiya. Kowace ran ɗan adam da ka sani, Allah ya halicce ta da son kuɗi, da son girma, da son matsayi. Shiryayye kuma mai arziki a gurin Allah shi ne wanda ya shigaltu da kuɗinsa wajen yin aiki nagartattu domin makomarsa gobe kiyama. Taɓaɓɓen mutum shaƙi wanda yake zama marar arziki a gurin Ubangiji, marar rabo, shi ne wanda wato dukiyarsa ta shagaltar da shi daga barin yin aiki nagari. Babu shakka ayyuka ana auna su akan mizani, wanda duk ya zo da mummuna zai girbi mummuna, wanda kuma ya zo da kyakkyawa zai girbi kyakkyawa. Abu Darda'i ya ci gaba da cewa ina neman tsari, ya Allah ka tsare ni daga rarrabuwar zuciya. Sai aka tambayi Abu Darda'i aka ce menene rarrabuwar zuciya? Abu Darda'i sai yake cewa shi ne Allah ya sanya maka kuɗi ta kowace gaba, gaba da bayan ka kuɗi, gefen ka ma kuɗi, duk inda ka juya kuɗi. To Allah ya raba maka zuciya, tunaninka ba zai tattaru ba akan ibadar Allah. Ya ce mafi yawanci harkar dukiya takan rarraba zuciyar ɗan adam, wani lokaci ma ta hana shi bacci, wani lokaci ta hana shi sallar jam'i, wani lokaci ta hana shi ma zumunci, wani lokaci ma ta hana shi ganin mutuncin ma mutane, domin duk wanda ya gani yana ganin sa kaskantacce ne saboda bai da komai. Zuciyarsa kullum a watse take, ba ta bin Allah, sai dai burin can da can da kuma nan. Haka nan yake sawa dukiya take sawa idan ta yawa, idan Allah ya buɗa maka ita ta kowane ɓangare, gaba da baya samu, zaman ka samu, tafiyar ka samu, tsayuwar ka samu.
Cikin gidanka samu, ko ina zuciyarka ya ta zamanto ta warwatse, ba ta da Allah sai tarin tunanin kuɗi. Daga nan kuma ba abin da za ta jawo maka sai wato girman hisabi wanda za ka fuskanta a gobe gaba ga Allah Tabaraka wa ta'ala masanin gaibi. Domin wanda duk kuɗinsa suka yi yawa shine yawan hisabinsa, wanda kuma dukiyarsa ta yi kaɗan shine ƙarancin hisabinsa. Kamar yadda Abu Darda'i yake cewa, ka bauta ma Allah ya kai bawa, ka yi ƙoƙari ka bi Allah, ka yi masa bauta kamar kana ganinsa. Ya ce, shin kan masu kuɗin nan duk da suka tattara ta suka zamanto zuciyarsu ba ta kan abu ɗaya? Shin kam ai suna ci ne, mu ma kuma muna ci, in ji Abu Darda. Ya ce kuma suna sha, kuma mu ma muna sha, sannan suna sa sutura, kuma mu ma muna sawa, suna hawa abin hawa, sannan mu ma muna hawa, kowa da irin ajinsa. Sannan suna da sauran kuɗi wanda suka tsaya sun zura masa idanu kar ya ƙare. Mu ma mun zura mu wannan kuɗin tare da su idanu za su ƙare, sannan su kuma za su fuskanci hisabi, mu kuma ba za mu fuskanci hisabin kallon da muka yi ba. Saboda haka mu masu kuɓuta ne daga hisabin dukiyar wani da ya je ya tara, shine zai ɗauki hisabin ta gobe kiyama. Ya kai bawan Allah, idan dai dukiyarka, yawan kuɗinka ba su amfane ka ba saboda mallakar da kai ba ta sa ka lokacin da ka ya ga ka tattara dukiya kuma kana da haɗama har yanzu, ka tara kuma ka tara, kuma kana burin sake tarawa, kuma ka kasa ƙosawa, kuma a hakan kana hasada ma waɗanda ba su da shi. Kaga mutum yana da miliyoyi a shagonsa, amma yana ƙoƙarin cutar mai cinikin ₦200 saboda rashin godiya, saboda haɗama a wannan. Yace idan an tambaye shi ya ciyar da wani miskini, ko ya taimaki wani marar lafiya, ko ya taimaki wani wanda ya gaza, sai kaga yana fito da rowarsa a fili, yana ma cewa su je su nema mana, ai shi ma nema yayi. Saboda haka ya zama mai kwaɗayi marowaci. Don haka Abu Darda'i yake ce masa, wato ba ne ya tabbata ga dukkan wani mutumin da ya tara dukiya, sannan zai buɗe bakinsa yana kukan talauci kamar mahaukaci, kuma bayan ya san yana da kuɗin, shi ma da kansa yake buɗe baki yana taya wanda ba shi da shi kuka, yana cewa ba shi da shi, saboda wai kawai ya rataya ma wani zamani wanda Allah ne ya kawo zamanin, amma kuma Allah ya azurta shi. Abu Darda'i ya ce ba ne ya tabbata ga irin wannan da ya tara kuɗi, ya san yana da shi, amma zai buɗe baki ya rinka kukan ba shi da shi kamar mahaukaci, yana kallon kawai abin da ke wajen mutane, baya kallon abin da ke wajen Allah. Idan ya ciyar za a ba shi lada. Dama zai samu dama a kan nemansa, zai iya cewa kada gari ya waye ko kuma kada dare yayi. Zai iya cewa kawai a wuce daren da ranar, shi kada kawai ya rasa kuɗi, domin dare kila zai hana shi ya yanke masa cinikinsa. Abu Darda ya ce kaito, kaito da irin wannan baya tunanin nafila, kaito da irin wannan baya tunanin ya ambaci Allah, kaito da irin wannan wanda baya tunanin ya taimaki mai rauni, kaito da irin wannan dukiya da ka tara kana kukan talauci, har ma kana burin cewa kada dare ya zo domin kawai kana samun kuɗi da rana. Ya ce kaito da irin hisabin da zaka girba mai tsanani a gurin Allah, da kuma irin azabar da zaka fuskanta mai tsanani gobe kiyama. Ya ku taron bayin Allah, shin kowane ɗayanmu yana ma tunani kuwa akan abin da iyayensa suka mutu? Yana yi tunani akan inda kakanninsa suke a yanzu? Kakanninsa suna ina, kuma iyayensa suna ina? Suna ƙarƙashin ƙasa, abinda suka gina ya zame musu ƙabari. Shin kana tuno da mutuwa gaba gare ka? Shin kana tanadi domin ranar da zaka koma wajen Allah? Saboda ba a komawa da kuɗi, ba a komawa da gida, ba a komawa da sarauta, ba a komawa da duk abin da ka sani. Ana komawa wajen Allah ne tabaraka wa ta'ala da abin da ɗan adam ya aikata na alheri domin samun ranar kiyama ya samu sakamako mai kyau. Rashid bin Sa'ad rahimahullahu yana cewa wani mutum ya zo wajen Abi Darda, sai yake ce masa, kai mini wasiya ya kai Abu Darda. Abu Darda sai yake ce masa, ka tuna Allah mabuwayi da ɗaukaka a lokacin da Allah ya yi maka wadata. Ba shantakewa za ka yi kai ta yin almubazzaranci da dukiya ba, saboda an baka kuɗi ka kafa gidan giya, ka nemi mata, ka yi luwaɗi, ka danna wadda ba shi da shi, ka danna mai marar ƙarfi saboda kana da shi. Ya ce ka tuna Allah lokacin da ya baka wadata, ka sarrafa dukiyarka akan bin Allah. Ya ce to sai Allah ya tuna da kai lokacin da tsanani ya zo maka.
Ka tuna kuma idan ka tuna Allah, idan ka tuna mutuwa, ka sanya ranka kamar kai ɗaya ne daga cikin waɗanda suka mutu. Idan ranka ta yi kwaɗayi akan wani abu na cikin duniya, to ka kalli abin zuwa ga ina ne wannan abin zai kai ka. Wataƙila ranka ta maka sha'awar shan giya, ta maka sha'awar yin zina, ta maka sha'awar cin dukiyar mutane, ta maka sha'awar fin ƙarfi ga wasu mutane, ta maka sha'awar zaluntar wani, ta maka sha'awar luwaɗi, ta maka sha'awar maɗigo, ta maka sha'awar wasu munanan ayyuka. Ka dubi wannan aikin zuwa ina zai kai ka, zuwa cin nasara idan ka je lahira ko zuwa ga halaka. Babu shakka yana daga cikin manya-manyan abin da zai taimake ka wato a wannan rayuwa, ka rinka tuna halayen waɗanda suka gabata kafin kai, mu'minan bayin Allah. Kuma ka rinka sa bautar Ubangiji maɗaukaki a gabanka, ka saka Allah Tabaraka wa ta'ala a gabanka kamar kana ganinsa. Abu Darda'i yake cewa bauta ma Allah kamar kana ganinsa, ƙirga kanka cikin waɗanda za su mutu yanzu ko in an jima. Kuma na hore ka, na hane ka, kada ka zalunci wani ya maka addu'a mummuna, za ta kama ka ko ba daɗe ko ba jima. Kuma ka sani lalle kaɗan a cikin kuɗi da ya wadatar da kai, ya baka dama ka bauta ma Allah, ka samu shiriyar Ubangiji, ya fi maka kuɗi mai yawa wanda zai shagaltar da kai daga barin bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ci gaba da cewa ka fa sani bin Allah baya lalacewa. Duk inda kai aikin Allah dan Allah, aikin ba zai taɓa lalacewa ba. Kamar yadda nassin Qur'ani yake cewa komai zai ƙare sai zatin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kuma ka sani duk zunuban da ka aikata, Allah baya manta su, ya rubuta su. Ka tuna cewa kutsawar yau da gobe da kutsawar watanni da suke wucewa, babu shakka yana nuna maka sanarwa ne a gare ka cewa fa rayuwarka tana karewa. Kuma sannan yana nuna kutsawar yau da gobe da kutsawar watanni da suke wucewa, yana nuna maka rushewar kwanakinka, katangar ta yi kusan faɗuwa. Don haka yake cewa, Abu Darda'i yake cewa, ya kai ɗan adam, ka taka ƙasa da digadiganka ka tsaya, domin kai in an jima kaɗan ƙasa za ta dawo ƙabarinka. Ya kai ɗan adam, ka tuna fa kai karan kanka kai ne kwanakin rayuwarka. Duk abin da ya tafi na wuni ɗaya, to wani sashin jikinka ya tafi. Don haka ya kai ɗan adam, ka tuna ba za ka gushe ba cikin rusa kwanakin rayuwarka. Kullum gari ya waye ka rusa ɗaya. Tun ranar da mahaifiyarka ta haife ka haka kake tafiya. Ka yi lura da jujjuyawan al'amura, ka yi lura da za ka ga jikunan wasu sun lalace cikin kabari, sai ƙasusuwansu kawai, rayukansu babu su, naman jikinsu ya lalace, duka babu waɗannan. Ka tuna ka yawaita zuwa wajen jana'iza, ka yawaita ambatan Allah da safe da yamma. Shuraih Habilu yake cewa, ya Abadar da lalle mun kasance idan mun ga jana'iza wato ta gifta, mukan ce kun yi gaba, mu masu biyo ku ne, sannan ku tafi, mu ma za mu riske ku a nan gaba. Wa'azi ne mai girma. Kuma babu shakka wanda ya rafkana ya rafkana, ya ishi kowane ɗan adam mutuwa ta zame masa wa'azi. Mutane sun tafi na farko, sannan mabiyansu sun tafi, sannan kuma wasu suna nan a raye, sannan kuma su ma za su tafi. Babu makawa, dole kowa sai ya tafi. Wanda duk ya saka ma zuciyarsa tunanin mutuwa kullum da makomarsa, babu wani abin da zai ruɗe shi a wannan duniya, kuma ba zai taɓa farin ciki da yawan kuɗi da yake tarawa ba. Ya kamata ya farin ciki da yawan aikin alheri da ya aikata. Babu wani wanda wato mutuwa za ta zamanto ta tunaninta ya zauna a zuciyarsa da haɗuwarsa da Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma sannan ka same shi cikin masu hasada ga wasu mutane. Kamar yadda Abu Darda yake cewa, wanda duk ya yawaita tuna mutuwa, wanda duk ya yawaita tunanin mutuwa, farin cikinsa zai yi kaɗan a wannan duniya, sannan hasadarsa za ta yi kaɗan a wannan rayuwa. Allah ya ji kan wani mutum wadda ya yi lura, ya kalli duniya, sannan ya yi tunani, ya tuno wa'azuzzuka iri daban-daban da wasiyun waɗanda suke magabata, sannan sai ya tuba zuwa ga Ubangijinsa, sannan kuma ya nemi gafara daga abin da ya aikata na daga kurakurai. Abu Darda'i yana siffanta yadda duniya take, yana cewa mutum yana nufin kullum a bashi burinsa, mutum yana nufin kullum a bashi burinsa, Allah ya ƙi ya bayar sai abin da yake nufi zai bayar.
Yake cewa mutum yana cewa fa'idar kuɗinsa da dukiyarsa da irin girma da yake da shi kullum shi yake tunawa. Ayya, Abu Darda ya ce tsoron Allah shi ne ya fi maka girman dukkan abin da za ka samu fa'ida a kansa. Ya ku bayin Allah muminai, muna da buƙatar maganganu irin na magabata waɗanda suka riga mu a wannan duniya, maganganunsu da suke sa zuciya ta tsinke, maganganun da suke ba ma zuciya, suke ba ma rai tarbiyya, maganganun da suke gyara ɗabi'un ɗan adam, maganganun da suke sa ɗan adam ya tabbata cikin addini. Qur'ani yana cewa waɗanda suka zo daga bayansu suna cewa ya Allah ka yi musu gafara, ya Allah ka gafarta musu, ka yi gafara ma 'yan uwanmu waɗanda suka rigaye mu da imani, kuma kada ka sanya a cikin zukatanmu wani gillu ga waɗanda suka yi imani. Allah kai ne mai rangwame kuma kai ne mai tausayi. Ya Allah kai tsira a bisa annabinka sallallahu alaihi wa sallama tare da alayensa da kuma sahabbansa da matansa gabaki ɗaya da duk waɗanda suka bi su zuwa ga ranar sakamako. Ya Allah kai gafara wa muminai maza, ya Allah kai gafara wa muminai mata, ya Allah kai gafara wa musulmai maza, ya Allah kai gafara wa musulmai mata, waɗanda suke rayayyu daga cikinsu da kuma matattu. Ya Allah ka buwayar da musulunci da musulmai, Allah ka kaskantar da shirka da mutanenta, Allah ka kasance a gare mu mai ƙarfafa mu da imani. Ya Allah kada ka sanya wani fajiri ya zamanto yana da dama a kanmu. Ya Allah ka gamsar da mu da abin da ka ba mu a wannan duniya komin karancinsa. Ya Allah ka sauƙaƙa akan dukkan wani wanda yake cikin tsanani ka ba shi sauƙi. Ya Allah ka sanya a gare mu dukkan wani kunci ka ba mu mafita a cikinsa. Ya Allah dukkan wani takaici ka fitar da mu daga cikinsa. Ya Allah, ya Allah ka haɗa karmar musulmai, ya Allah ka haɗa tsakanin zukatansu wajen ƙaunar juna da soyayyar junansu. Ya Allah ka yi muwafaƙa ma waɗanda suka jibinci al'amarinmu zuwa ga abin da kai kake so ka kuma yarda da shi. Ya Allah ka yi riko da ƙwaƙwalenmu da tunaninmu zuwa ga maka biyayya da kuma jin tsoronka ya Allah. Ya Allah muna roƙonka ka sanya wannan gari ya zamanto amintacce, mutanen cikin su zamanto amintattu. Allah ka wadatar da garin da jihar. Allah sauran garuruwan musulmai ka yi musu haka ya Allah. Ya Allah ka soyar da imani a gare mu, ka ƙi mana yin kafirci a cikin zukatanmu da abin da ya zama fasikanci da aikin sabo. Ya Allah ka sanya mu waɗanda suke masu gode maka ya Allah shiryayyu. Ya Allah ka haɗa tsakanin zukatanmu cikin alheri. Ya Allah ka sanya mu cikin masu rabauta da aljannar ka gobe kiyama. Ya Allah muna roƙon ka saukar da aminci a bisa wannan jiha ta Gombe da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ya Ubangijin talikai, ya Allah kai mana arzikin shahada idan mutuwar mu ta zo. Ya Allah kai mana arzikin kyakkyawar cikawa idan mutuwar mu ta zo. Ya Ubangijin talikai, ya Allah waɗanda suka roƙe mu addu'a ka biya musu buƙatunsu ya Allah. Ya Allah kai ne Ubangijin talikai, Allah ka amsa mana waɗannan addu'o'i. Ya Allah ka ba mu rabo mai kyau a duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira. Allah ka tseratar da mu daga azabar wuta. Ibadallah, aqimu salata wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.